لله، الحمد لله الحليم الغفار، غافر الذنوب والأوزار، ساتر العيوب والأقذار، لا تضره المعاصي وإن كثرت، ولا تنفعه الطاعات وإن كثرت. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, a matsayinmu na bayi da Allah ya halitta, daga cikin jarabawa da Allah ya yi mana akwai jarabawa kasance mu mutane masu zunubi. Duk wanda ba annabi ba ne, ba ma'asumi ba ne, to babu shakka zaka tarar da yana da zunubai, ko dai masu yawa ko kaɗan. Sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya mushi falala. Allah Ubangiji ka gafarta mana. To a cikin rahama Allah da falalarsa sai kuma ya buɗe mana hanyoyin neman tuba da neman kusanci zuwa gare shi da neman gafararsa. Akwai sigogi da dama na ainihin istighfari da neman tuba da Allah subhanahu wataala ya aiko mana da su ta harshen manzansa alaihi salatu wassalam. Akwai wata siga sananniya mai falala wacce ake kira da suna sayyidul istighfar, wato a cikin dukkanin sigogi na istighfari wannan istighfari shine jagoransa. Wannan istighfari ya da falala mai yawa. A cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da waninsa suka fitar daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama mai suna Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yayi wannan istighfari da rana tsakanin wuni, yana mai ƙudircewa a zuciyarsa cewa abin da ya faɗa haka ya ƙudirce a zuciyarsa, idan ya rasu a wannan yini to zai shiga aljanna. Idan ko da dare ne haka ya rasu a wannan dare, to zai shiga aljanna. Wannan istighfari shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ya Allah, kai ne Ubangiji na, babu sarki mahalicci da ya cancanci a bauta masa sai kai. Ya Allah, kai ka halicce ni kuma ni bawanka ne. Ya Allah, ina nan akan alƙawarin da na yi maka cewa zan bauta maka da tauhidi. Ya Allah, ina ƙarƙashin adalcinka, ina ƙarƙashin ƙoƙarin iyawata, duk abin da zan iya gwargwadon iyawata. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata na zunubai. Allah, ina furta cewa ka mini ni'ima, kuma ina furta cewa ya Allah, ni mai zunubi ne. Ya Allah, ka gafarta mini, lalle babu mai gafara sai kai. To abin kalla a cikin nan shine irin yadda bawa ya zama wajibi gare shi sanda yake neman tuba ga Allah ya furta cewa shi mai zunubi ne, ya yarda da cewa shi mai zunubi ne, ya furta. Kada ya tsaya yana kwane-kwane, yana neman makanshi wani uzuri, ko yana tunanin Allah bai san laifukan da ya yi ba. Malamai suka ce wannan itirafi, wato furta cewa ni mai zunubi ne, wani tsani ne da yake baiwa bawa dama zuwa ga ya kai ga gafara Allah. Don haka za mu ga annabawa suna yin haka. Misalai biyu da aka buga shi ne misalin ubanmu gaba ɗaya, Annabi Adam alaihi salam, wanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya shi aljanna bayan ya halicce shi, bayan falalar da ya masa. Allah kuma ya jarabce shi da cin ɗan itaciyan nan, shi da mahaifiyar mutane, uwar mu Hawwa'u alaihi salam. Shedan ya yaudare su suka ci wannan ɗan itace, suka yi wa Allah zunubi. Daga baya Allah subhanahu ta'ala ya ba su mafita, ya laƙana musu kalmar da za su faɗa su tuba, shine qala rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kaga su ma sai da suka fara farta cewa ya Allah, lalle mun cuci kanmu, mun yi wa kanmu sagegeduwa, kuma Allah in baka gafarta mana ba za mu zama cikin masu asara. Haka Annabi Yunusa alaihi salam, wanda ya fita daga alƙaryar da Allah ya aiko shi ya mata wa'azi ba tare da ya jira umarnin Allah ba, saboda firgita da yayi irin girman kafircin wannan al'umma da kangarewarta, ya ji tsoron kada a halakar da su tare da shi. Amma a matsayin shi na annabi manzo, wannan inda wani ne ba laifi ba ne, amma a matsayin shi na annabi manzo ya kamata ya jira umarnin Allah ne, sai ya fita ya gaggawa. Sai Allah ya jarabce shi da haɗiye wadda kifi ya masa. A cikin cikin kifin nan babu abin da ya dosa yi in banda neman tuba da furta cewa lalle yayi laifi. Shine Allah yake ba mu labari cewa Ka ba su labarin Zunnun wanda ya fita cikin fushi da abin da kafiran garinsa suke aikatawa. Ya ɗauka ba za mu iya juya al'amarinsa yadda muke so ba. Allah ya ce haka ya dinga kiranmu cikin duhun cikin kifi, yana cewa lalle Allah kai ne Ubangiji na, tsarki ya tabbata gare ka, na cuci kaina ya Allah. Haka Annabi Yunusa ya ta wannan addu'a, kuma addu'a ce ita ma mai falala ƙwarai da gaske. To haka zaka ga duk sauran annabawa suke yi. Shi yasa za mu ga Allah sai ya fito ya yi ilani, ya sanar da mu cewa ya yafe musu wannan abin da suka yi. Kamar yadda Allah ya ba da labarin cewa ya yafe ma Annabi Adam alaihi salam, faɗin Allah a cikin Taha cewa thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Sannan Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi ya kuma kusantar da shi zuwa gare shi. To irin wannan haka Allah ya bayyana ta game da Annabi Yunus alaihi salam, da Allah yake faɗa har ila yau a cikin suratul Haqqa kenan, da yake cewa fajtabahu rabbuhu faj'alahu minas salihin. Haka al'amarin yake game da duk bawa wanda ya tsaya ya tuba ga Allah, ya furta zunubin da ya ga Allah, yadda cewa shi mai laifi ne, sai Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi. Za mu ga cewa Allah ya yabi masu sanar da Allah cewa sun yi zunubi a faɗin Allah wa akharuna atarafu bi dhunubihim, waɗanda suka furta zunubansu, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, sun cakuɗa ayyukansu, akwai na kirki akwai na banza. Allah ka tsare mu. Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim, lalle Allah zai gafarta musu, innahu ghafurur rahim. Allah ya kan shi kira da cewa lalle shi Allah mai gafara ne mai jin kai ne, a cikin suratu at-Tauba kenan. Akwai hadisi mai ban sha'awa ƙwarai a wannan babi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, haka nan Imam Ahmad ibn Hanbal, haka wasu malamai bayan su. Hadisi ne kudusi, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari kamar da Abu Hurairah ya ruwaito, ya ce Allah yana faɗa ya ce wani bawa cikin bayin Allah yayi zunubi, da ya zunubi sai ya dawo cikin hayyacinsa, sai marmaza ya tuba ya ce ya Allah na yi zunubi, ya Allah ka gafarta mini. Sai Allah ya ce wato bawa na ya san yana da Ubangiji wanda shine ke gafarta zunubai kuma shi ke kama waɗanda suka yi zunubi in ya so ya kama su. To wannan furucin da bawa na yayi na gafarta mishi. Wannan bawa ya sake zama a cikin rayuwa, wata rana kuma ya ƙara yin wani zunubi. Bayan da ya zunubi sai kuma ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya marmaza ya faɗi gaban Allah yana tuba yana cewa ya Allah na sake yin zunubi, ya Allah kai ne mai gafara, Allah ka gafarta mini. Sai Allah ya sake cewa wato bawa na ya san yana da Ubangiji wanda shi ke gafarta zunubai shi kadai, kuma shi kadai ke kama mutane da zunubansu, to shikenan na gafarta maka ya bawa na. Haka nan wannan bawa ya sake zama tsawon lokaci da Allah ya kaddarta masa, sai kuma ya sake yin wani zunubi, ya sake yin zunubi a karo na uku kenan. Sannan ya sake tuba zuwa ga Allah ya ce ya Allah na sake fakato bara ta zunubi, ya Allah ka gafarta mu. Allah ya sake cewa wato har yanzu wannan bawa nawa yana sane da cewa ni kadai ni ke gafarta zunubai kuma ni kadai ni ke kama mutane da zunubansu, to shikenan ka je na gafarta maka duk abin da kai na gafarta maka. Wannan hadisi ne tabbatacce wanda yake tabbatar da abin da muke magana akai na yawan gafara Allah da kuma yadda Allah yake son bayi masu neman gafararsa, musamman idan sun yadda cewa su masu zunubai ne. Amma bayi wanda suke batattu, shaidanu da kafirai da munafukai, Allah subhanahu wataala yakan kama su da laifukansu, saboda su suna da girman kai wa Allah, ba sa iya yadda sun yi zunubi. Misali mafi bayyana shine Iblis, wanda Allah subhanahu wataala ya la'ance shi, ya kore shi daga cikin rahamarsa, ya tsine masa albarka shi da zuriyarsa. Lokacin da ya saba wa Allah, ya ƙi sujuda ga Adamu alaihi salam, maimakon ya furta zunubin da yayi ya nemi tuba a wajen Allah, sai ya ƙara kangarewa yana cewa ai Allah kai ne ka ɓatar da ni. Shine sai Allah ya tsine masa, Allah ya kore shi daga ni'imarsa, Allah ya ce ka tafi ɓatacce taɓaɓɓe. Haka nan kalli misalin munafukai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ana cikin tafiya a rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka koma gefe suna gulma, suna cin zarafin wasu daga cikin sahabbai, suna cewa jibi waɗannan manyan watan sai ɗan banzan cin abinci da kwaɗayi, amma an aka zo gun yaƙi da jihadi ba su da wani ƙoƙari. Wani cikin sahabbai ya ji su ya ruga da gudu zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kafin ya isa An yi wahayi, an sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon da annabi ya kira su ya ce, ku kuka faɗi kaza, maimakon su tuba su ce, ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah gafara, Allah ya yafe mana, sai suka ƙara dilmiyawa cikin ɓata, suna neman makansu uzuri. Kuskure ne ka yi zunubi ka fara neman uzurin da za ka kara wannan zunubin. A'a, ka gaya wa Allah ka yadda ka yi, kai mai laifi ne, sai Allah ya gafarta maka. Sai suka fara cewa, ai wallahi zance ne kawai muke irin na matafiya, wasa ne da raha da zolaya, ba da gaske muke ba. Daga nan Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tabar da su. Ƴan uwana masu albarka, mun ji menene sunna annabawa da salihan bayi, yadda suke mu'amalanta zunubansu, shine neman gafara Allah da yadda cewa sun yi sabo. Mun kuma ji menene sunnar bayi batattu, tun daga kan shaidan wanda shine limamin su zuwa waɗanda suke biye da shi, su kuma ba sa yadda sun yi zunubi, ballantana su nemi gafara Allah. Mu bi sunnar annabawan Allah, mu bi sunnar salihan bayi don mu samu ainihin tuba da gafara a wurin Allah. Wata rana Sayyidina Abubakar Siddiq, ka duba matsayin Abubakar a cikin wannan al'umma, wanda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani mutum a cikin wannan al'umma da ya kai darajarsa. Yace, ya manzon Allah, ka koya mana addu'ar da zan dinga yi a cikin addu'ata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka dinga cewa, ya Allah Ubangiji, ni Abubakar na cuci kaina cuta mai yawa, na zalunci kaina zalunci mai yawa, ya Allah ka gafarta mini zunubaina, ya Allah ka mini rahama, ya Allah ka sa ni tsira. Jama'a, mu duba wannan irin magana, irin wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Sayyidina Abubakar. Ka kaddara da kai ne yanzu zaka je gun wani malami ya ce maka ka dinga yin wannan addu'a, ta yi zaka fara ja da shi cewa to kana nufin ma ni mai zunubi ne kenan, kana ganin ma ni ba mutumin kirki ba ne kenan. Sai na Abubakar bai wannan tunanin ba, haka ya dinga yin wannan addu'a, haka kuma aka ruwaito mana ita, haka kuma ya kamata kowa ya dinga yin ta a cikin sujudarsa da cikin tahiyarsa. Don haka mu sauran mutane me za mu faɗa kenan da irin wannan yawan zunubai da yawan kurakurai da yawan tarka-tarka da gangancin da muke a wannan rayuwa? Ya Allah ka gafarta mana. Shi yasa abin da kawai ya kamata mu tuna shine faɗin Allah da Allah yake cewa, wallazina idza fa'alu fahishatan, mu zama cikin waɗanda idan suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka yi wa kansu tarka-tarka, zakarullaha, nan da nan sai kai maza ka tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai kuma ka nemi gafara Allah, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ka san kuma babu wanda ya isa ya gafarta maka zunubai in ba Allah ba, ko malami, ko shehinka, ko wani babba, ko wani da kake ganin girmansa, ko wani waliyi, ko wani sahabi, babu wanda ya isa ya gafarta maka zunubanka sai Allah. Allah subhanahu wataala yake cewa walam yusirru ala ma fa'alu, kuma waɗannan mutane da Allah yake yabo, Allah ya ce ba sa dagewa su ci gaba da aikata wannan zunubi, za su tuba taubatan nasuha. Allah ka samu cikin su. Da haka ƴan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu bi sunna annabawa, mu guje wa sunnar bayi fasikai da fajirai da shaidanu. Allah ka tsare mu. Wata kisa mai ban sha'awa, babu laifi mu dan ƙarasa da ita. Akwai wani mawaki wanda yake mai ta'annati a cikin tarihin musulunci, ana ce mishi Abu Nawas. Mawaki ne wanda ya rayu a zamanin daular Abbasiya, yana da tarka-tarka ba ai kaɗan ba. Bayan rasuwarsa, kamar da al-Imamu Ibn Abi Dunya ya ruwaito a littafin Athabatu Indal Mamat, bayan rasuwarsa akwai wani abokinsa, sai mafarki ya gan shi a ainihin mafarki, sai ya ce masa, yaya Allah ya yi da kai? Sai ya ce, Allah ya gafarta mini saboda wata waƙa da na rubuta ran da zan rasu, tana nan a ƙarƙashin filona. Sai wannan bawan Allah da gari ya waye, sai ya tafi gidan wannan mamaci, ya je gun iyalansa, ya ce, na yi mafarki na ga mai gidanku, kun ji kun ji yadda muka yi da shi, a duba mini ƙarƙashin filansa ko akwai wannan saƙon da gaske. Ana dubawa sai ga wannan takarda, a cikinta an rubuta waɗannan baitoci, faɗinsa, ya rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka azam. Yana cewa, ya Allah, na san cewa zunubaina suna da yawa, na yi tarka-tarka ba 'yar kaɗan ba, amma kuma na sani cewa ya Allah, ahuwarka ta fi ƙarfin zunubaina. In kana la yarjuka illa muhsinu faman alladhi yad'u wa yarjul mujrimu. Ya Allah, in aka ce mutanen kirki ne kawai suke sarar rahamarka, to mu mutanen banza masu laifi ya za mu yi kenan? Ya Allah, mu ma mutanen banza muna son rahamarka. Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan. Yace, ya Allah, ina roƙonka Kamar yadda ka umarni ka ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ina roƙonka ya Allah, fa idza radatta yadi faman za yarhamu. Ya Allah, in ka mai da hannuna ka ƙi min gafara, to wa zai mu in ba kai ba? Mali ilaika wasilatun illa raja. Yace na san ban da wani aikin a zo a gani da na yi in ban da tsaba sa rai da fatan alheri, wa jamilu afwika, da kuma kyakkyawa ahuwarka da na sani ya Allah. Thumma inni muslimu, kuma dai ko mun bala'i dai Allah, ni ma musulmi ne, Allah ya gafarta mu. To da wannan waƙar sai aka yi mafarki ga Allah ya gafarta mishi. Mafarki ne fa, amma ba wai wata mas'ala ce abin nan ba. Amma kaga wannan ya kama da hadisin mutumin nan yana cikin Bukhari da Muslim, wanda ya ce in na mutu a ƙona ni a shekar da ƙasa da toka gaba ɗaya. Bayan da aka ƙona shi aka shekar, Allah ya sa aka haɗa mai shi aka aji. Allah ya ce me yasa kai wannan? Ya ce saboda tsabaragen tsoron azabarka ya Allah. Allah ya ce to ku shaida mala'iku na gafarta mai. Da haka duk girman zunubin ka, abin da ake so ka yadda ka yi zunubin, ka tuba, ka nemi gafara Allah, ka gyara. In dai kana raye kana jin wannan magana, to baka makara ba. Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله